Sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min akbaril kaba'ir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin manya-manyan zunubai. Daga cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kawo uququl walidain, saba ma iyaye. Saba ma iyaye yana daga cikin manya-manyan zunubai da abin da Allah maɗaukakin sarki ya hana mu a cikin Alƙur'ani, yana cewa fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Dan haka ya ku 'ya'ya, mu dage mu kula da iyayenmu, mu ji tsoron saba musu. Ka'bul Ahbar yake cewa inna Allaha la yu'ajjilu halaka abdin idha halaka al-abdi idha kana al-abdu aqqan liwalidayhi, wa inna Allaha la yazidu fi umri al-abdi idha kana al-abdu barran liwalidayhi li yazidahu birran wa khaira. Ma'ana inna Allah, lalle Allah maɗaukakin sarki, la yu'ajjilu halaka abdin, yana gaggauta halakar da bawa, idza kana al-abdu aqqan liwalidai, idan shi wannan bawan ya kasance mai yawan saba ma iyaye ne. Wa inna Allah, lalle kuma Allah, la yazidu liyu'ajjila lahu al-azab, dan ya gaggauta masa azaba. Ma'ana in bawa mai yawan saba ma iyaye ne, to nan da nan Allah maɗaukakin sarki yake halaka shi dan Allah ya gaggauta masa azaba, ya gaggauta azabtar da shi. Haka kuma wa inna Allah, lalle Allah, la yazidu fi umril abdi, yana ƙara ma bawa lokaci, yana ƙara ma bawa tsawon rayuwa, idza kana al-abdu, idan shi wannan bawan ya kasance barran liwalidaihi, mai kyautata ma iyayensa ne, li yazidahu birran wa khaira, dan ya ƙara masa ainihin alkhairi da kuma ainihin kyautata musu, ya samu damar ainihin abin nan kyautata ma iyayen shi, don Allah ya ƙara kyautata masa alkhairi. Shi yasa iyaye da kuke gani sun wuce duk yanda kake tunani, sun wuce matsayin da kake tunani. Tun da wuri da arziki kamo su, rungumo su, tausaya, ka kamo abinka, ka ainihin kyautata musu, domin akwai lokacin da za ka yi kuka, akwai lokacin da za ka yi da na sani, a lokacin da da na sani ba za ta yi maka amfani ba. Shi yasa wani daga cikin malamai aka gan shi ya fashe da kuka yana kan kabarin mahaifiyarsa, yana ta kuka lokacin da mahaifiyarsa ta rasu. Aka zo aka same shi aka ce, ya Sheikh, lima kulla hadhal buka, don me dukkan wannan kukar aka kamar irin baka imani da kaddara ba da mutuwa da wane ne? Abin da ya fito daga bakinsa shine kaifa la abki wa qad ughliqa anni al-yawm babun min abwabil janna. Taya ba zan yi kuka ba alhali a yau ɗin nan an rufe min wata ƙofa daga cikin ƙofofin shiga aljanna. Allahu akbar. Ashe wai iyaye kamar ƙofa ce, in kana neman shortcut ta zuwa aljanna to iyaye ne. Kana neman shortcut, hanya yanke ta zuwa aljanna, to kyautata ma iyaye ko biyayya ga uwa. Domin haka maganar wancan malamin ta nuna, yake cewa kaifa la abki wa qad ughliqa anni al-yawm babun min abwabil janna. Ta ya ba zan yi kuka ba alhalin a yau ɗin nan an rufe min wata ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna. Ya kai wanda mahaifiyarka take raye, haƙiƙa yi sauri tun da wuri, je ka rungume ta, ka kyautata mata, ka yi mata abubuwan da suke so, abin da bai zama saɓan Allah ba, ka kyautata mata tun kafin ta zo ta bar duniya, domin mafi aglab suna riga mu barin duniya su bar mu. Domin kar ka zo kai kuka ka ce dama na kyautata mata, dama na yi mata kaza, dama na yi mata kaza. Tun yanzu da rayuwarka rungumo a barka, kamo ta, rungume ta. Kai kuma wanda Allah ya sa taka ta ainihin rabu ta rasu ta bar duniya, ko iyayen naka suka rabar duniya, to riƙe musu addu'a, kama addu'a da gaske, ya zanto babu lokacin da za ka ɗaga hannu face ka musu addu'a. Tabbas dole wanda ya rasa iyaye ya kuka, dole ne ya yi kuka. To amma babban abin da za ka musu shine addu'a, sannan kuma ka kyautata ma 'yan uwansu. Sai mun haɗu a wani jikon.